Wace ce Rukky Alim? Rukayya Ahmad Aliyu, wadda aka fi sani da Rukky Alim, matashiyar jaruma kuma kyakkyawa, ɗaya daga cikin sabbin jarumai mata waɗanda ke da hazaƙa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Haihuwa: An haifi jarumar ne a jihar Taraba, ƙaramar hukumar Jalingo, a wata unguwa da ake kira da Unguwar Daji. Karatu: Sannan ta yi karatunta na matakin firamare haɗi da sakandare duk a garin Lau da ke ƙaramar hukumar Lau ta jihar Taraba a Najeriya. Bayan kammala karatunta na matakin secondary school ne jarumar ta koma ƙasar Kamaru ta zauna na ɗan wani lokaci kafin Allah ya yi dawowarta Najeriya. Fara fim: Rukky Alim ta fara fitowa ne a bidiyon waƙoƙi a shekarar 2020, wadda wasu tashoshin channel na YouTube wadda ake ɗaukar nauyinsu, su kuma su saki bidiyo a manhajarsu ta YouTube suka wallafa ta. Amman kamar yadda ta zayyana, ta fara fim ne ta dalilin wata ƙawarta wadda sun shaƙu da ita sosai, kuma tana aiki tare da wasu daga cikin ma'aikatan Kannywood, saboda ita ce ta haɗa ta da jarumi kuma mawaƙi, wato Garzali Miko. Wadda bayan haɗuwar tata da shi ne ta sanar da shi cewa tana so ta yi fim, shi kuma ya ce mata babu damuwa dai neme ta. Wadda kuma shi ne zama sanadiyar fara fim nata bayan da ya neme ta kuma ya saka ta a wani fim nashi mai suna Ƙaddarata. Fim ɗin Ƙaddarata shine fim ɗinta na farko a masana'antar Kannywood, wadda kuma shine sanadiyar da ake damawa da ita har yanzu, kuma zuwa yanzu sai dai godiya ga Allah kamar yadda ta zayyana. Ɗaukaka: Jarumar ta fito a bidiyon waƙoƙi da dama kuma tare da jarumai da dama tun daga shekarar 2020 har yau zuwa yau, wadda hakan ya kasance sanadin samun ɗaukakarta. Sannan jarumar Rukky Alim tana cikin shiri mai dogon zango mai suna Ƙaddarata tare da jarumi Garzali Miko da kuma Safiya Yakubu. Shafukan sada zumunta: Rukky Alim, kamar dai duk wasu jarumai ko kuma sanannu, tana da akawun a Instagram mai ɗauke da tarin mabiya da kuma TikTok mai ɗauke da mabiya masu tarin yawa. Bidiyon waƙoƙi: A shekarar 2020, Rukky Alim ta fito a bidiyon waƙa mai suna Soyayya wanda tashar Awa 24 TV suka ɗauki nauyinsa. Kana Rukky Alim tare da KB International sun hau waƙar Salim Smart mai suna Bugun Zuciya. Kazalika sun sake fitowa a bidiyon waƙa mai suna Lokacinmu Ne a shekarar 2020, wacce tashar Awa 24 TV YouTube channel ta ɗau nauyin shi, da kuma waƙar Umar MB mai suna Asalina wadda tashar Kannywood Empire ta ɗau nauyin shi har dai tare da KB International. Sannan sun hau waƙar Gwarzo wadda mawaƙi Isa Baba ya yi tare da shi Isa Baban da kansa. Ita ce kuma ta hau waƙar Salim Smart mai suna Da Yarda tare da Abdul M Sharif a shekarar 2021. Da kuma waƙar Ba Zan Yi Butulci Ba tare da Garzali Miko a shekarar 2021 wadda Kannywood Empire ta ɗaura. Sauran waƙoƙin sun haɗa da waƙar Hubbi tare da Prince Sadiq daga Masarauta Entertainment Limited. So Gaskiya Ne tare da Hamisu Breaker a shekarar 2022, So Sanadi tare da Fati Abubakar da Samani AA a shekarar 2021, Aminci tare da Samani AA a shekarar 2021 a tashar Hausa Top TV. Jarumar ta yi haɗaka tare da jarumai da dama cikin bidiyon waƙoƙi da kuma shirin Hausa Fim. Cikinsu har da Adam A. Zango, Isa Feroz Khan, Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Garzali Miko, Hamisu Breaker, Dadi Hikima, Sammani AA, KB International da sauransu. Jerin fina-finai masu dogon zango: Allurar Cikin Ruwa 2024, Ɗan Jarida 2023, Yahoo Boy 2023, Rigar Aro 2024, Ruɗani 2023, Ƙaddara Ta 2021 zuwa 2022, Sanda 2021 zuwa 2022 da dai sauransu. Bidiyon waƙoƙi: Soyayya 2020, Lokacinmu Ne, Asalina 2021, Gwarzo, Yarda, Ba Zan Yi Butulci Ba, Hubbi, So Gaskiya Ne, Amina da sauransu. Aure: Sannan jarumar, wato Rukayya Ahmad Aliyu, wacce aka fi sani da Rukky Alim, ba ta da aure.
Har ya zuwa yanzu, sannan babu sahihin bayani daga gare ta na wani saurayi daga ciki ko kuma wajen masana'antar Kannywood wadda ta bayyana a matsayin saurayinta. Ƙarin bayani, kana kamar yadda ta faɗa, da fim ta fara shiga harkar kafin ta fito a waƙoƙi, kuma fim nata na farko shine Ƙaddarata. Sannan kamar yadda ta zayyana, duk fina-finan da ta fito tana son su, ba ta ware ko da guda ba. Amma a ɓangaren waƙoƙi da ta fito a ciki, ta fi son bidiyon waƙar Butulci. Sannan shawarar da za ta ba wa abokanan aikinta shine su haɗa kansu su zauna lafiya, sannan biyayya ga manyansu, domin idan kai ya haɗu da ya fi samun ci gaba. A ɓangaren masoyanta ta ce ba abin da za ta iya cewa sai dai godiya, domin tana ganin soyayya sosai daga wajen masoyanta. Wannan dai shine tarihin jarumar. Ku taɓa mana subscribe, ku yi like, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV.